Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da arangamar wato Rasha da Amurka a cikin tekun Atlantika, inda wato sojojin Amurka waɗanda ake musu laƙabi da Coast Guard suka ci nasarar ƙwace wasu jirage guda biyu waɗanda suke da alaƙa da Rasha, wato jirage ne na dakon man fetur, inda Amurka ɗin ta shelanta ƙwace waɗannan jirage a matsayin wato ta kama jiragen ne saboda an karya doka, wato shine dokar takunkumi wacce Amurka ɗin ta ainihin ƙaƙabawa ƙasar Venezuela tun gabanin kifar da Maduro, tun gabanin nan. To dama dai wato mun riga mun yi bayani wanda duk abin da za mu faɗa a yanzu zai zama a taƙaice, duba da shirin da muka yi jiya ya haska muku abubuwa da yawa. Na riga na yi bayani cewa Amurka ta kifar da Maduro ne domin wato mamaye man fetur ɗin ƙasar, wanda ita ce ƙasar Venezuela ita ce ƙasa mafi yawan man fetur a duniya. To tuni Amurka ta bayyana tana buƙatar gangan man fetur wato 50,000 daga Venezuela, wato daga kifar da shi har an fara kwasar arzikin ƙasar, an fara shirin wato kwasar arzikin ƙasar. To banda buƙatar kwashe man fetur ɗin shine wato ƙoƙarin karya lagon kowace ƙasa wacce take hulɗa da Venezuela, wacce take kwasar man fetur a wannan ƙasa, suke cinikayyar man fetur, wanda manufar Amurka shine ƙara kanta ƙarfi da karya ƙasashen da suke hamayya da ita, ƙasar Rasha da China da Iran. Shi yasa ma ta sa wa sabuwar shugaban ƙasa ta riƙon ƙwarya dokar cewa kada ta sayar musu da wato ko man fetur. To dai wannan wato gwagwarmaya ta ci gaba tsakanin Amurka da Rasha a halin da ake ciki yanzu, inda Amurka da Birtaniya jami'an leƙen asirinsu suka hango wato wasu jirage na Rasha da jiragen da ke ɗauke da dakon man fetur ɗauke da tutar Rasha. Sai dai bayanai sun tabbatar musu da cewa waɗannan jiragen na Venezuela ne. An saka tutar Rasha ne akan wato waɗannan jirage da nufin ɓadda kama. Shi yasa suka kira shi wannan jirgi da Ghost Fleet, wato jirgi ne na bogi, ma'ana duba da kasancewar ita ƙasar Venezuela tana ƙarƙashin takunkumi, to cinikayyar man fetur ita ba a yadda ba kamar a doka. To hakan ce ta sa Amurka, wato Venezuela, take amfani da tutocin Rasha ta yadda za ta yi ɓadda kama, duba da kasancewar idan Amurka ta kuskura ta taɓa jiragen Rasha, jiragen da kai tsaye na Rasha ne, misali kamar jiragen yakinta da ke zirga-zirga a cikin ruwa ko jiragenta na kasuwanci da ke zirga-zirga a cikin wannan ruwan kan wasu buƙatun da ba su da alaƙa da wata ƙasa da aka ƙaƙuba takunkumi, to kama waɗannan jiragen zai ɓarko fitina. Shi yasa anan zan so in yi gyara ga waɗanda suke fahimta. Na ga ina bibiyar kafafen yaɗa labarai, wasu suna zaton cewa jiragen yaƙin Rasha ne Amurka ta kama. To ba haka bane. Idan Amurka ta kama jiragen yaƙin Rasha, hakan na nufin Amurka ta shiga yaƙin duniya na uku kai tsaye da ƙasar Rasha. To yanzu ma dai ba cinya ba kafar baya, kama waɗannan jirage na Venezuela waɗanda suke da alaƙa da Rasha, wato suke ɗauke da tutar Rasha, wanda hakan yake nuni da cewa wato Venezuela tana ɗauke da dakon man fetur ne wanda wala'alla za ta isar da shi ga Rasha, Amurka kuma ta hana. Kaga kenan tun bayan kifar da wato Maduro, Amurka ta ƙara tsananta tsaro da sa ido domin fara aiwatar da wato dokar ta ɓaci na hana wato ƙasar Venezuela sayar da man fetur ga wasu ƙasashe. Daidai da rahotannin da suka fito, jami'an leƙen asirin Amurka da Birtaniya sun sa ido akan wani jirgi wanda yake ɗauke da tutar Rasha, wanda yake ta shawagi a tekun Atlantika a kusa da Iceland, wato tsakanin Greenland da wato ƙasar Iceland. A wannan gurin suka kula da wannan jirgi yana shawagi. To sun sawa jirgin ido, sun bibiye shi, ƙarshe suka gano cewa jirgi ne da yake da alaƙa da Rasha, wanda ake ƙoƙarin a fake da shi a isarwa da Rasha man fetur ko kuma a kai mata wasu ma'adinai. To tun daga lokacin suka fara wato musayar guje-guje tsakaninsu da jirgin. Rahotannin sun nuna cewa an samu shawagi tsakaninsu da jirgin ta yadda ba su ci nasarar kama jirgin ba tsawon kwanaki a wannan taƙi ɗin. Kamar yadda muka yi muku a shirin da ya gabata, yanzu ma bari mu nuna muku a tsarin taswira, don hakan zai fi fito muku da abin fili. Kamar da kuke gani a nan, nan dai North Atlantic Ocean ne.
Gashi nan muna gani. To wannan duk mun riga mun yi bayani a shirin da ya gabata. In muka koma da ƙasa, zamu ga akwai South Atlantic Ocean, wanda daga gefen sa nan ga Afirka nan daga dama ɓangaren gabas, daga yamma ɓangaren hagu kenan, ga ɓangaren wato South America nan, wanda yankin su Colombia ne, su Venezuela ɗin. Yanda kuma muka to tsakiyar North Atlantic Ocean daga wato kudu kenan, kudancin sa, gefen sa na ɓangaren yamma, ɓangaren hagu, ga United States nan, kamar da ɓangaren dama ga yankin Turai nan irin su wato United Kingdom, su Germany, su Poland, su Italy, su Ukraine, duka ga su nan. Suna opposite da juna. North America na yamma, su kuma suna gabas. To idan muka duba, muka tafi nan, ga Iceland nan, mun ga Iceland ga ta. Bari mu gani, ga Iceland nan ta fito. To gefen ta kuma zamu ga Greenland nan. Kun ga Greenland, duka faɗin ƙasar nan faɗin Greenland ne. Zamu ga fari a tsakiya, wanda nan yana nuni da cewa yanki ne da yake da yawan ƙanƙara. Wannan shine gurin da Trump ya ce zai mamaye ko yake so ya siya, ma'ana ya biya Denmark ko kuma ya biya ita Greenland abinda Denmark take bata. Mun riga mun yi bayani tun a baya, ya kasance ya koma ƙarƙashin ikonta domin tsaro kamar yadda ya faɗa, domin hakan zai hana wato a kawo mata hari, domin duk sanda Rasha da China suka so su kawo hari, ta nan za su iya biyowa kai tsaye su zo su kawo hari zuwa ga United States. Kamar yadda muka ambata, suna iya biyowa ta yankin Arctic kai tsaye su shigo cikin yankin Canada, su shigo cikin United States. Duka wannan bayani ya riga ya gabata. To wannan tataɓurza da ake yi, an yi ta ne a waɗannan wato zan iya cewa yankuna guda biyu. Yanki na farko, wato tsakanin Greenland da wato Iceland nan kenan, nan kamar yadda kuke gani a wannan ɗan yankin ɗan taƙin, a nan aka kama jirgi na farko bayan tataɓurza. To yanki na biyu kuma, yankin Caribbean, shine idan muka taho nan kusa da Venezuela nan, ga Venezuela nan mun ganta, za mu ga cewa ga wani teku nan a tsakiyar kusa da wani ɗan tsibiri. To nan gurin shi ake kira suna Caribbean. A gefensa akwai tsibirai kusan ina zato ko 17 ne. To a wannan wajen, a wannan taƙin, a nan Amurka ta kama jirgi na biyu. Bari mu koma yanki na biyu mu gani. Farko dai, daga ina jirgin ya taso? A zargin da suke, jirgin ya taso ne daga nan, daga cikin Venezuela, ɗauke da dakon man fetur. Sai aka sa masa tutar Rasha don ya ɓadda kama, domin doka ne su kama jirgin Rasha. Me haɗa su da Rasha? Amma za su iya kama na Venezuela saboda tana ƙarƙashin takunkumi. To da aka taho da jirgin a cikin North Atlantic kai tsaye ya zo saitin Iceland. A daidai nan sojojin Amurka da jami'an leƙen asiri na Amurka da na wato Birtaniya suka tabbatar da cewa wannan jirgi ga inda ya dosa, kamar jirgi ne na wato Venezuela ɗauke da dakon man fetur zuwa Rasha. To a nan ne suka fara tataɓura da jirgin. Bayan wasu kwanaki suka damƙe shi, wanda da ba su kama shi ba zai ci gaba da tafiya ne kamar da kuke gani a cikin wato North Atlantic Ocean, ya taho a haka a haka a har ya shigo cikin yankunan, ya tsallake su Sweden, su Finland, kai tsaye ya shigo cikin Rasha. Mun ga Moscow ga ta nan muna gani, daga ya kewayo ta nan haka kai tsaye zai shigo cikin wato Rasha ne. Ku wannan duk faɗin ƙasar Rasha ne nan kuke gani. A kusa da ita za ku ga Ukraine ƴar ƙanƙanuwa, ga Ukraine nan. Ina Ukraine, ina faɗa da Rasha? Wa zai isa yi wannan tataɓa alayyalin? Bari mu sake dawowa. Kaga ya kusa kenan, domin tsakanin gurin zuwa Rasha ba tafiya ce mai yawa ba. To a nan gurin suka yi ta shawagi da jirgin tsakanin Iceland da Greenland, ƙarshe suka kama shi. To jirgi na biyu kuma sun ce sun kama shi ne a yankin Caribbean, wato nan yankin kenan kamar da muka nuna muku kusa da Venezuela. Sai kasance wato jirgi na farko ya yi nisa, yayin da na biyu ya taso kenan a wannan yankin yana ƙoƙarin ratsawa kenan, ba daga tsakiya ba. Daga tsakiya ne haga ya fi kusa da ma yankin su America ɗin, tun daga yanda zaka shiga daga kusa da Mexico zaka shiga United States of America. To a cikin nan misali zamu iya kaddara a iya nan yankin ne haka tsakanin Venezuela, tunda daga Venezuela ɗin ya taso, daga farkon yankin Caribbean ɗin kenan, ya taho ya tafi, ya ainihin zai taho ya nufaci Moscow kamar yadda suka zarga. To a daidai wannan gurin bai wani nisa ba, a nan gurin suka ci nasarar cafke wato shi wato wannan jirgi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen abin da ya faru a yau ɗin nan tsakanin wato Amurka da Rasha, wanda hakan ya haifar da damuwa. Kuma Rasha ta yi martani mai zafi cewa wannan abin da Amurka ta fashi da makami ne, kamar yadda ta yi fashin kama shugaban ƙasar Venezuela. Shi ma kama wannan jirgin ko kama waɗannan jirage guda biyu shi ma wani nau'i ne na fashi da katsalandan wanda ya saɓawa doka a mahangar wato Rasha. Su kansu waɗannan takunkuma takunkuma da ake ƙaƙabawa da suke hana wata alaƙa, akwai nazari a kansu. Da wannan ne wato saɓani mai girma ya shigo tsakanin Rasha da Amurka, ake cikin fargaba mai girma na ɓarkewar yaƙi tsakanin ƙasashen guda biyu. To wannan yana ƙara gaskata abin da nake faɗi, shine Trump yana ƙoƙarin ɓallo yaƙin duniya na wato na uku ne.
Domin idan ya kama waɗannan jirage da ke ɗauke da tutar Rasha, wata yana Amurka tana iya ƙoƙarin cewa za ta kama jiragen Rasha. Kama jiragen Rasha kwa na nufin yaƙin duniya na uku ya ɓarke tsakanin manyan ƙasashen guda biyu da suke jagorantar ƙasashe masu yawa a tsakaninsu waɗanda suke ƙawanceceniya da su. Idan ku har yaƙi ya ɓarke tsakanin wato Rasha da Amurka, to fa akwai fargabar cewa yaƙin zai zama yaƙin nukiliya ne, domin da wannan ne suke wa juna barazana. Mu saurari wannan bidiyon.
Zai faru ne idan yaƙin nukiliya ya barke tsakanin Amerika da Rasha? A jiya na wani bidiyo a inda na ce idan aka bari wannan ƙasashe biyu suka ta yaƙi, ko kuma idan wannan ƙasashe biyu suka fuskanci juna, zai rikide koma yaƙin nukiliya. Duk inda kuma ya rikide koma yaƙin nukiliya, suna da makaman nukiliya da za su iya tasar duniya. Mutane ba su fahimci abin da nake suna ba na ce za su kawo ƙarshen duniya ba, za su tashi duniya ne da bama bamai. Wannan haka yake, saboda suna su suke da a kaso 100, su suke da kaso 90 na makamin nukiliya na duk duniya. So inda in yaƙi barke tsakanin ƙasashe biyun nan, za su ciccillo waɗannan makamin nukiliya wanda ke an ittifaqin estimating din cewa idan yaƙin nukiliya barke tsakanin ƙasashe, ya koma yaƙin nukiliya gadan-gadan na zai koma yaƙin nukiliya gadan-gadan na duniya. Kuma an estimating by masana ƙwararru wanda yake a cikin lokaci kaɗan za mutane biliyan 5 za su mutu sanadiyan wannan yaƙi. Mutane biliyan 5, akwai wanda za su mutu a cikin sakan kaza, akwai wanda za su mutu a cikin awowi kaza, akwai wanda za su mutu a cikin sati kaza, akwai wanda za su mutu cikin wata kaza. Amma at the end aka tattara, mutane biliyan 5 ne za su mutu saka ba. So mutane biliyan nawa ne a duniya? Mutane biliyan 7 zuwa biliyan 9 ne. To imagine mutane biliyan 5 su mutu, kusan fiye da rabin mutanen duniya da su mutu. Wanda ke inda attack din zai tsamari su ne ɓangaren Europe, Asia, mu ma Africa da nake cewa kar ku ga kamar ba zai shafa, zai shafa Africa. Akwai abin da ake cewa nuclear blast, abin da zai fara kashewa, wannan tarwatsewar nuclear din. Akwai nuclear radiation, wanda akwai nuclear fallout, akwai nuclear winter, akwai wanda mu Africa, kamar mu Africa, za mu samu matsala wajen nuclear radiation, wato gubar da zai fito sanadiyan wato amfani da wannan bama bamai din. Shi nuclear bomb yana amfani da guba, yana fitar da guba, to yana fitar da blast, yana fitar da zafi. Zafin yana kashe mutane, yana haddasa wato poison, yana haddasa kuma kansa, yana kuma haddasa sanyi. Shi ake kira nuclear winter, wanda zai je lulluɓe rana. So abin da muke cewa kenan, abin da muke nufi kenan, ba wai zai kawo ƙarshen duniya ba. A ƙarshen duniya dama ai sai Allah. Amma za su tashi duniya ne da bama bamai, ma'ana za su tashi ƙasashe da bama bamai. Ai ana tasan wuri da bam, ma'ana kenan za su tattashi wurare wanda ku ba ku tunanin kuna cikin yaƙin ba. To dole ku shigo cikin yaƙin inda yaƙin nukiliya ne. To sun san juna, sun san dalili. Wato a duk duniya ba ƙasashe mafi haɗari irin Washington da Moscow, ba birane mafi haɗari irin Washington da Moscow, ba ƙasashe mafi haɗari irin Rasha da Amerika, saboda ita Rasha ta girke nukiliya ɗinta guda 1,000 suna kallon Amerika. Ita ma Amerika ta girke nuclear bomb ɗinta guda 989 suna kallon wato Rasha da sauran wurare. Haka ita ma Rashan da sauran wurare. So abin da ake nufi kenan, suna ana jira. Kuma ita Amerika ta sani, Rasha ta sani, shi yasa dole su taka tsantsan. Shi yasa ba za su so su tafi yaƙi ba, saboda sun san suna tafi yaƙi, suna fara amfani da wannan makaman nukiliyar ɗin da za su tashi juna ne. Su za su fara tashin juna, sannan a fara cille-cille. America tana da nuclear bomb 5,226 da nuclear bomb 5,600, ta fi wanda yake ita ce mafi yawa. To mafi da su ita ce China, wanda take 500 kacal. Sannan kuma in ka haɗa NATO country gaba ɗaya, su masu da 600. To duka waɗannan kuma duk ita NATO za ta bi bayan America ne, ita kuma China za ta bi bayan. Duk za a harbi juna. To duk za su tashi juna gaba ɗaya, wannan yankin duk za su tafi, za su mutu. Wannan ba wani abin da ake nufi. Sannan mu kuma wajen Afirka za mu samu matsalar fallout, za mu samu matsalar guba. Guba zai zo duk ya kashe mutane. Inda za su tsira idan aka yi all out nuclear abin su ne wajen su New Zealand, wajen su Australia, wajen su yankuna Antarctica, wajen da suke far away from Europe, Asia da Africa da sauransu. To abin da ake nufi kenan, wanda shi yasa ba a fatan wannan abu ya faru. Kuma su ma ƙasashe biyu sun sani, shi yasa ba za su taɓa yanga yadda su fito daga dangadan su fuskan juna ba. Abin da ke so shi yasa.
Barin ba ku wani example da ya faru a lokacin da aka zo dab da za a samu matsala na nukiliya tsakanin America da North Korea na Kunjin Fu, wanda wato Kim Jong Un, wanda a lokacin America ta matsa mashi, wanda ake tunanin zai iya saka nukiliya. To a lokacin akwai wata mata ana ce mata Benny Jacobson, wata fitacce wato mai wallafa littattafai America. Sannan in NATO suka ga haka, su su cillo ma China don su saboda NATO. Haka za a fara cille-cille. A cikin lokaci kalilan za a tashi mutane kusan miliyan 500 a cikin minti 5. Sannan haka za a yi ta mutuwa, a zo a riƙa samun fallout, guba ya riƙa yaɗuwa a duniya, a zo a samu nuclear winter, wanda Hayaki ne zai tafi ya lullube rana, ba za a ga rana ba kuma har na wani lokaci wanda za a fara sanyi, abubuwa su rika daskarewa, shuka su rika daskarewa, a fara mutuwa, yunwa, babu abinci da sauransu. To wannan shine a takaice abin da ake nufi. A shafe wannan civilization din, za a mutu mutane biliyan 5 kafin wasu shekara, bayan shekara 20 sannan za a zo a sake wani civilization din. Mutanen da suka tsira irin sojan New Zealand da wurare far away from Europe, Asia, Africa da sauransu. To wannan shine a takaice abin da ake nufi da wannan za su faɗan nukiliya da zai haifar.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.